Wani ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Allah ya ji kan hajiya, Allah ya sa aljanna ce makoma. Malam, dan Allah akwai wani jan hankali da nake son a yi akan masu saide-saide na kamfanonuwa da makamantansu. Malam, mafi yawansu suna talla ne da kaɗe-kaɗe da kiɗe-kiɗe, wanda za ka ga suna zagayawa unguwanni-unguwanni suna ta raye-raye, wani zaga yara da magidanta." To, wannan dai sanannen abu ne, shi wato al'amarinmu fa sai addu'a. Diya da kuke zaton abin, ku gode wa Allah a inda muke. In mutum baya zuwa wani guri sai ya rena damar da yake da ita. Garin nan na Kano da kuke gani yana cin garuruwa da aka fi ko'ina addini a duniya. In bai zama na ɗaya ba zai zama na biyu. Saboda ba doka ce take murza mutanen Kano ba, soyayya ce ta Allah da manzansa. Ba an ƙi yin saɓo ne don ba a da kuɗin yi, ko don ba a da damar yi, ko akwai wata doka da ta hana ba. Mafi yawa soyayya Allah da manzansa ce ta sa mutane ba sa aikata laifi a Kano. San Allah ne da manzansa. Amma dokokin ba wani ƙarfi gare su ba, ba wani doka ce kan doka kan doka, ɗonono ɗosanono ne. In kun ga lokacin da muka yi shari'ar da ake ta musulunci fa, ‘yar guntuyar da aka samu, ɗosano ta fa aka yi daga jikin constitution. Wani shashi ne a cikin constitution ɗin Najeriya ya ce ya ba da dama ga waɗanda suke son su yi wani abu da ya shafe su a jihohinsu sa iya yi in bai ci karo da dokar ƙasa ba, shi ma da sharaɗi. Duk shari'ar da za mu tsara kata ci karo da ta ƙasa. To duk abin da kaga ana yi a Najeriya takarda ce, lasin ne. Mai gidan giya yana da lasin, mai gidan karuwai yakan yi lasin, mai kaɗe-kaɗe yakan yi lasin. Kowa sai ce yana da lasin, wani lasin ɗin na jiha, wani lasin ɗin na ƙasa. Sannan ga dokoki nan barja, kullum majalisa doka suke suna zubo su doka akan kaza. Kai kanka da kake Najeriya ana ta zabga maka dokoki baka san ana ta yi ba, kuma da su za a kama ka a ce baka san doka ba. Ka ko dokar ba a ma fassara maka ita da yaren da zaka gane ba. Kamata a ce duk dokar da aka a Najeriya a fassara ta da ajami, a yi mata wasali, sannan a yi ta da Hausan boko, a yi ta da Larabci, domin kowa ya san a ƙasar da yake rayuwa wani irin dokoki ake masa amfani da su. Ba wai daga Ƙur'ani kai tsaye ake ciro doka ko daga hadisi kai tsaye ake ciro doka ba. Da ka taɓa mutum sai ka maka doka. Yanzu haka akwai wasu masu hotel da suka shigar da mu ƙara a Hizba, an rufe akawun ɗinmu. Yanzu haka cewa mun je operation mun fasa musu wani guri, sun kai mu ƙara, alƙali ya caje mu sai mun biya su 700,000, wasu kuma sai mun biya su 100,000. Da haka ana bin mu 800,000. Da muka ƙi bayarwa sai aka je aka rufe akawun ɗinmu, cewa sai in kuɗi ya shiga sai an cire ma waɗancan mutane 800,000 ɗinsu daga akawun ɗinmu kafin fara amfani da kuɗin. Kai baka san da wannan ba. To, saboda haka in mutum bai san me ake ciki ba. Akwai ƙungiyar kare 'yancin ɗan adam, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza, akwai ƙungiyar kaza. Su duk abin da za ka yi, kai kawai za ka duba ƙur'ani da hadisi me ya ce a yi, kawai sai ka tafi gaba gaɗinka. Kana zuwa sai ka gama operation, shikenan sai a ɗauko lauya sai ya duba dokoki, ka kare doka kaza, ka kare doka kaza, ka kare doka kaza, ina ma search warrant, ina court order, ina kaza, ina kaza. In ɗaya ba a samu ba, to sai a caje ka. Akwai wani alƙali yana cikin alƙalai da suke taimaka mana, yana da kishin addini. Ko kuskure muka yi akwai hanyar da yake bi ya kare mu in muka operation. Sai wata rana aka zo da wata ƙa'idar da ba yadda za mu mafita. Operation aka tafi, akwai 'yan sanda a ciki, akwai civil defense, akwai 'yan Hizba. Da aka zo masu laifin sai suka kulla ƙofa. To ɗan Hizban shine ƙaƙƙarfa. Su 'yan sandan da bindiga hannunsu da sauran sai suka ce ɗan Hizban ya karya ƙofar. Kyamara tana ɗauka, sai ɗan Hizban ya shige gaba ya karya ƙofar. Aka shiga aka yi operation. Sai suka je ma kotu da wannan bidiyon cewa Wa a cikin dokar ɗan Hizba wa ya ba shi dama ya fasa ƙofa? Ina search warrant ɗinsa? In ɗan sanda ne yana, to me yasa ɗan Hizba? So da haka sai aka ci taron mu ko dubu nawa ne. Shi alƙalin ya bugo mu ya ce, "Malam, wannan dole in ci taron ku saboda abin ya fito fili ƙarara, kuma dokar da ke hannuna ta nuna sai an biya wannan abin. Amma ko ku biya ba, ni zan biya muku, amma kun yi laifi a nan." Wata ran Hizba sun biyo mota, giya ce, saboda ana giya an tashi akan yi mata dabara. Yanzu kamar motar da aka kama kwanan nan, biskit aka sa aka kare giyar, cikin giya ne, sai kuma aka sa biskit a gaba. To tunda ana wannan dabara, wata ran a sa fiya wata a zuba giyar a cikin mota kanta, sai a rufe ta da fiya wata. Wata ran a zubo ta a boot, wata ran a zubo ta a kaza, sai a sa wani abu a lulluɓe. Wata ran a yanyanka jarka ta ƙasa, sai a jizzira kwalaban, sai a nane ƙasa, sai ka ga kamar mai ne gashi har da ɗan mai a jiki, amma giya ne a ciki. To ganin irin wannan, wata ran an ga mota ɗin ma ba a yadda. To sai suka biyo wata mota, ashe motar ba giya ba ce, har mota ta faɗi, tayoyinta suka fashi. Da aka zo aka duba aka ga ba giya a cikin motar, suka kai mu ƙara kotu, sai alƙali ce sai mun siyo tayoyin nan, sai mun biya tayoyin nan. Dole har sai da muka biya waɗannan tayoyin. Akwai wanda aka taɓa biyowa, shi kuma da ya saki hannu, wani ɗan sanda yana nan gefen, shi kuma sai ya buge ɗan sandan. Ɗan sandan nan ya faɗi, ya ji rauni. Saboda haka sai aka ce to dole tunda mu muka biyo mai motan aka kaɗa wannan, mu muka ɗauki nauyin kai shi asibiti, mu muka ɗauki nauyin yi masa magani, mu muka ɗauki har matarsa, hajjam ɗin ‘ya'yansa, sai da aka kama aka ce duk yana cikin rashin lafiyar. Suka dinga cajan mu kuɗi malam, suka dinga cajan mu kuɗi. A gani akwai wanda ya daki matarsa, ya dake ta, ya ji mata rauni, ya zo kuma ana masa magana yana maidawa. Sai wani cikin 'yan Hizba, wani tsohon soja, sai ya masa irin ɗan dukan nan da kulki haka, ya ɗan daki kafarsa da kulki. Ashe mai sikila ne. Ana dukan kafan nan sai aka tayar masa da ciwon sikila ƙashinsa. Shikenan kafin a je asibiti ya rasu. Shikenan nan da nan sai ga 'yan sanda suka yi arresting ɗin Hizba gaba ɗaya, suka kame duk 'yan Hizban da suke duty a ranar, aka zuba su a mota aka tafi da su. Aka gaya min na bisu. Aka je aka ce to yanzu 'yan Hizba sun kashe mutum. Aka fara saki a rediyo, mun kashe wani. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ina ganin wannan a lokacin sai na tashi na je na samu gwamna, ne masa bayanin duk abin da ya faru. Ya ce ai wannan tsautsayi ne, su ma 'yan sandan suna tsautsayi, sojoji kowa yana tsautsayi, wannan ai ba niyya aka yi ba. Sai aka ce to mu je mu ware abin. Suka kai mu ƙara kotu. Muka zo na ce to duk 'yan Hizba, wannan abin ba na gwamnati ba ne, ɗaya daga cikinmu ne ya kuskure, mu za mu biya. Kowane ɗan Hizba ya bayar da contribution, mu je mu zauna da lauyoyinmu da lauyoyinsu, alƙali ce mu je mu sulhu. Muka je muka tattara kuɗi miliyoyi, muka je muka ba wa iyalansa, aka rubuta takarda, aka sallami kes. Kai wannan ai ba faɗa ake ba, ɗan suna da yawa. To da aka hikima ake sa a cikin abin, in ba haka ba kai kana kama kawai aje a tafi ai kaza, aje a tafi ai kaza, a tafi ai kaza. Wani abin aka yi shi sai ya ruguza ma aikin gaba ɗaya. Hikima ake sassawa a ciki. Fanoni ne masu haɗarurruka. Akwai lokacin da aka biyo mota kuma aka kama ta, sai suka kai ƙara kotu. Da aka kai ƙara kotu sai aka ce me ya faru, suka ce mun kama musu mota da giya. Aka ce ai dama ana kama giya, suka ce ai su akan titin gwamnatin tarayya suke, Federal Road ne, mu kuma state muke karewa, don haka dokar federal ta ba shi dama ya sha giya ya sai da giya, dokar jiha ta hana. Saboda haka tunda yana kan titin federal bai hau na jiha ba, saboda haka mu ne ba mu da gaskiya, mu sakan ma giyarsa. Muka sakan masa giyarsa ya tafi. Sai wani masani ya ce mana a'a, ina za shi? Aka ce zai yi gabas ne. Suka ce to tunda gabas zai yi, in ya je Wudil zai canjin hannu. A wajen canjin hannu a Wudil zai hau kan titin local government state. So da haka mai yan Hizba da suke can waya su tare mana shi in ya hau nan. Aka buga yan Hizba waya nan ya tafi yana ta murna, ana gama da yan Hizba. Abba Allah. Yana zuwa yana yin rawun ɗin nan na Wudil zai canza ya wajen gai ɗin nan, sai kawai ga an ce tsaya tsaya, ce ga takarda, suka ce a tsaya.
Wannan takardar ta nuna lokacin da aka yi hukuncin kana kan titi ne na federal, da haka dokarka ta federal ta fi ƙarfin tamu, yanzu kuma ka hau na jiha, don haka sauka kai faki. To haka abubuwan suke ta yi, haka ake ta yi kullum, shari'a ake ta yi, shari'a ake ta yi, shari'a ake ta yi, shari'a ake ta yi. In baka sa hikima ba, to sai a yi ta yin abubuwan da za a je a yi wani abin da akwai lokacin da sojoji ma suka zo gaba ɗaya suka kewaye gidan gaba ɗaya da bindigogi, suka ce duk mara uniform ya kwanta, duk mai uniform ya ɗaga hannu sama, ana neman wani ne. Aka ce ko yana Hizba, don tsabar sharri. Na ci aka ce mun ga can an yi arresting Hizba na rantaya. Akwai lokacin da wani kwamanda kuma wani zai wa 'ya'yansa auren dole, sai suka tafi gidan kwamandan suka kai ƙara. To dare yayi, sai ce su tafi wajen matarsa su kwana. Kawai da uban ya gawa wani lauya, sai ce ai wannan kawai za a iya cewa yayi distinction da wane ne da wani turancin su dai na tsiya wallahi. Kawai kafin ka ce me, 'yan sanda sun kewaye gidan kwamandan nan, suka sa masa ankwa. Kwamandan da lokacin suka sa masa ankwa, sai aka ce mun gashi can 'yan sanda sun tafi da shi. Kawai sai na bisa a baya, na je na tara an rufe shi. Na ce me? Aka ce ai 'ya'yan mutane ne ya kai su gidansa. Wannan ya karya doka, ka je ka kama gidan wani ka kai shi gidan wani. Da shi kenan. Na ce to yanzu a ba mu beli, a gayyato baban yaran, a gayyato yaran, a gayyato duk, aka zo da yaran da babansu. Ƙarshe da aka yi bayani, shi kansa kwamishina force a lokacin sai gane Hizba ne masu gaskiya, kuma abin da suka yi taimako suka yi. Ya ji daga bakin yaran, yawa uban faɗa, ya ce a ji a fito da kwamandan. Aka fito da shi, na sawo shi a mota ta muka taho. Bisa in baka da hikima, baka da dabara, ko ka wargaje abin gaba ɗaya, ko kuma ka je kai wani abin da zai zama kuskure. Bisa wani abin muna kallo sai mu shiru kawai, sai mun duba dokar mu, mun duba dokar abin, me ta ina za mu iya shigowa abin. In mun ga ba ta inda za mu iya shigo masa, shikenan kawai sai mu ce inna lillahi raji'una, Allah ya isa, sai mu wuce. Haka ake aiki a karama kalla. In kuma za ka iya fiye da haka, shigo kai ma za ka iya fiye da haka, shigo. A gani shi ne ana abin kawai mutum abin da za a iya kawai. Wanda ya fi ƙarfin doka bai fi ta ƙarfin ta Allah ba. Wanda yake ganin ya fi ƙarfin 'yan Hizba zai haɗu da Allah. Wanda kuma 'yan Hizba nan ku ɗan talaka da muke ɗan har hana ku rage muku nauyi muke a lahira. Manyan da suka fi ƙarfinmu kuma ba su gani tara laifi suke yi. Ai a hana ka laifi ma taimakon ka akai. Wanda yake ga ya fi ƙarfin Hizba, shi yana takama ba wanda ya sai taɓa shi, ai tara laifi yake wanda zai je haɗu da Allah kuma bai san abin da zai faru ba. Amma kai talaka an koro ka gida, sai ka je kai ta tasbihi. Kai dama za mu iya dankakka, za mu iya kama ka, sai bi ka da gudu mu kamo ka mu sa a mota. Ka ce malam yanzu duk masu laifin nan sai ni kaɗai za a kama? Mu ce to kai za mu iya kamawa, kai ma an kai ƙarfin da ba za ka kawo ba, sallama ka zabi. A yanzu baka fi ƙarfin mu ba, kuma mun rage maka saɓo, mun rage maka alhaki, mun taimake ka. Wanda kaga ya fi ƙarfin mun na ai bai fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani saban in kana yi Allah sai ya fita sha'aninka. Wa umli lahum inna kaydi matin. Inna Allah la yumli liz-zalim hatta idza akhazahu lan yuflithu. Wani in yana ta laifi yaga yana samun kuɗi, yana laifi yana lafiya, yana laifi ya fi ƙarfin doka, yana laifi ba wanda ya sai taɓa shi, sai ya ɗauka ya sha. Tab! Sai ya je gaban mai abin inda ba lauya, ba kotun ɗaukaka ƙara, ba ƙarya, sai gane na ma an hana shi wasu abubuwan a nan an rage masa hanya. Ya yi laifin da yawa, ya tara shi da yawa, ko bai tuba ba aka kama shi. Sai je ya gamu da bala'in da shi kansa zai san ya tafka kuskure da ya ce ya fi ƙarfin doka. Tun a zamanin annaba, annabsa ya gaya mana cewa a zamanin Banu Isra'ila sun gamu da wannan musifa. Manya da 'ya'yan manya sun fi ƙarfin doka da masu ɗaurewa manyan gindi. Wanda ka kama shi kafin dare an maka waya ta fi 50. In ka kai shi kotu alƙalin an masa waya ta fi 50. Sai a sa na gaba da shi ya kira shi, kai wannan shari'a muna da ra'ayi a ciki.
Ba to in ka kama kashewa za kai? Ai wani za ka miƙa, in ka miƙa kai ka gama aikinka, don ka miƙa aka sake shi fa. Shi ne. In ka kama mutum ai ba ma ba ka da iko ka daki mutum ko ka mare shi, sai dai ka kama shi. In ka kama shi ka miƙa wa na gaba, na gaban ya miƙa na gaba ya miƙa na gaba, to in aka tare gaban kai ka miƙa ka fita, to kuma ya ce tafi, sai da yana yana ma gwalo ya za ka yi da za ka yi za ka abin sai a sa a yi haƙuri kawai da abin da ya samu. Kuma hakan ma alhamdulillah yanzu wasu sai guduwa suke ta yi suna cewa mun isa mu zo guri kaza, can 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 babu ire-iren mu ma. Mu nan ɗin da muke rena ɗan abin da muka samu, wani ya gudu ya ce mun isa mu taho guri kaza, nan babu irinmu, can za a sheƙi aya, ai abin da aka ga dama, ba ma za a ga motar hizban ta wuce ba. In ce to ba komai ai, ko an dai rage iri, mugun iri ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Subhanakallahumma bihamdika. Wannan addu'a yake nema, muna fata kowa Allah ya biya masa bukatarsa ta alheri, Allah ya raba mu da dukkan abin ki, Allah ya mana albarka, ya tabbatar mana da imani, tsare mu daga dukkan abin ki.